Freedom Radio, muryar jama'a.
Mita 99.5.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri na 'yanci da rayuwa. Kamar da yadda ku sani, shirin 'yanci da rayuwa shiri ne da kan yi duba kan sha'anin laifuffuka, shari'a tare ma da yin hoɓɓasa wajen fitar da waɗanda suka tsinci kansu cikin halin ni'yasu, musamman waɗanda suka shiga ba bisa ganganci ko da hakki ba. Kuma a yau ina tare da abokan tafiya, daga ciki akwai Baba Jibo Ibrahim, kakaki na rukunin kotunan jihar Kano. Baba Jibo, barka da shigowa.
Jama'a barka da wannan lokaci.
Sannan akwai takwaransa, wato kakaki na rukunin kotunan shari'ar musulunci, shi ma wato mai magana da yawunsu kenan, Muzambil Ado Fagge. Barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sannan akwai abokiyar tafiya, Barista Badiya Abdullahi Ma'az.
Mai sauraro, barkanmu da warhaka.
Na iya cewa kallabi tsakanin rauna, tunda yake yau kin ga akwai huluna.
Ke kenan ran da na ga an yi zaɓe ke kaɗai nake jin voice ɗinki a cikin.
Ai yanzu a wannan teburin tunda ke san aini moderator ce. Saboda haka bana wata taka rawar gani. A wannan makon zan fara da yi wa Allah godiya tare da addu'a da Allah ya dora wato sabon shugaban ƙasar Najeriya wanda 'yan Najeriya suka zaɓa a hanya madaidaiciya, ya kuma yi riko da hannunsa wajen kai wannan ƙasa tamu tudun mun tsira. Kuma a gurguje akwai abubuwa da suka faru musamman a zaɓuɓɓuka da aka yi na jihar Kano. Abu Jibo Ibrahim, nake ganin da kai zan fara a wannan ɓangare batun zaɓe, duk da cewa akwai wato bincike da wannan teburi ya yi na ganin wato har yanzu akwai waɗanda za mu cewa yara matasa, ko mu ce musu tsagiru, ko kuma mu ce musu waɗanda suka aikata laifuffuka irin na abin da ya shafi zaɓe, wasu ma an dangana da su gidan gyaran hali da tarbiyya. Domin da nake bincika wasu daga cikin ma'aikatan gidan gyaran hali, musamman na Kurmawa da Goron Dutse, yaya ake ciki, suka ce ai yanzu gidan gyaran hali na nan ya cika ya tumbatsa.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ba shakka tambayar ki Aisha, idan kana maganar kotunan rigingimin da suke faruwa lokacin gudanar da zaɓe, sai ka kasa abun biyu dole. Akwai abubuwan da yake faruwa irin misali su satar akwatu ko fasa akwatu ko tada yamutsi ko waɗansu abubuwa dai na rashin jin daɗi da suke faruwa yayin gudanar da zaɓe. To irin waɗannan babu shakka akwai kotuna da ake warewa wanda ake kai waɗanda suka yi aikata irin wannan laifi. Sannan akwai kuma shi kansa wato sakamakon zaɓen, wani ɗan takara ya fuskanci an yi masa maguɗi, ko kuma a'a wani abokin takararsa ma ba shi da ingancin tsayawa takara. To irin waɗannan kuma shi ma akwai kotuna wanda ake cewa Election Petition Tribunal wanda ake buɗewa ake farawa. To saboda haka yanzu bari fara da wancan ɗin na abubuwan da yake faruwa na rigingimu da suke gudana. An samar da kotuna, ƙwararrun alƙalai waɗanda za su tsaya su saurari irin waɗannan abubuwa da suke faruwa a yayin gudanar da zaɓe. A yanzu babu shakka kamar yadda kika faɗa kun gudanar da bincike a gidan gyaran tarbiyya, da yawa ma an fara kama irin waɗannan waɗanda suka aikata irin waɗannan laifi, kuma an gabatar da su gaban kotu, wanda kotu kuma ta yi abin da ya kamata ta yi kamar yadda doka ta tsara. Muka koma ga wancan kuma kotu ta wato zaɓen gwamna da 'yan National Assembly da kuma na jiha da na tarayya wanda ake cewa wato Governorship National State House of Assembly Election Petitions Tribunal. Babu shakka an riga an samar da ofishin da ake cewa registry, wanda zan ce ko awa 12 ko kuma duk lokacin da kake da korafi daga yanzu, tunda kamar yadda na faɗa maki a wancan mako ana samar da kotun dama kafin gudanar da zaɓen, haka yake a cikin tsarin doka. To zaɓen gwamna da za a yi da kuma wato zaɓen 'yan majalisa na majalisu na jiha, to duk wanda yake da korafi tun daga yanzu ma tukunna, ita wannan rijistri an riga an buɗe ta, tana nan tana zamanta a rukunan kotunanmu da sai babbar kotun jiha da take Miller Road da kuma Bompai, wanda shi an samar da sakatare wanda zai riƙe karɓan korafe-korafe kafin kuma bayan an gama zaɓen kuma dama already an riga an karɓi ƙararraki, shi kuma alƙalan a samar da alƙalan, tunda dama su kuma alƙalan turo su za a yi, tunda alƙalan haya court ne, wanda mu ma a nan jihar Kano akwai alƙalan da aka ɗiba amma an hautsina su na ƙasar gabaki ɗaya. Za a iya kawo na wata jihar a kawo shi jihar Kano, na jihar Kano a kai shi wata jihar, haka aka yi wannan tsarin. To amma dai a halin yanzu dai babu shakka shi rijistry ɗin, wato gurin da ake shigar da ƙorafi, yana nan a buɗe, kuma an riga an fara duk wanda yake da wani ƙorafi.
To zai iya garzayawa ya je shigar da korafinsa.
To ina ganin a zan dawo gare ka. Wasu za su iya cewa, musamman masu sauraro da kuma mutane da suke ganin yadda al'amura suke tafiya, musamman wajen idan an yi zaɓe kaga an tara matasa cincirindo a gidan gyaran hali da tarbiyya, musamman waɗanda aka zarge su da wato laifi irin na satar akwatin ko kuma a tada zaune tsaye. Sai muke ganin kamar anya ana ma kai su kotu. Kamar kawai daga police station ake auna su gidan gyaran hali da tarbiyya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato ana ta kiraye-kiraye akan matasa, amma sai kiga abin kamar ana kunnen uwar shegu. Sai mutane zaka ga a ta kiran kafin zuwa wannan lokaci ana ta magana cewa matasa su kiyaye shiga irin waɗannan abubuwan. Mutum ya zo ya kira ka ya baka abin da bai kai ya kawo ba. Misali kamar ya faru wannan abin a unguwanmu wanda yake akwai wanda aka kashe, wanda ake magana ₦2,000. An baka 2,000, an ɗora ka a mota, ka tafi wani guri, an je an yi rigima, an kashe ka. Kana da 'ya'ya, ‘ya'yanka mata da sauran wasu abubuwa waɗannan. Kuma wannan kiraye-kirayen da ake yi mutane tun kafin zaɓe, musamman irin wannan kafafen yaɗa labarai na Freedom Radio da sauran gurare, an yi an ta bi, abin ya zama kamar karatu, amma mutane suka kamar abin iya shiga ta nan ne fita nan gurin. Mutane kamar ba sa ji. Mutumin da zai zo ya kira ka, ya zo ya saka a cikin wata musifa, in ka tambaya ina ɗansa, ina ƙaninsa, ina ƙanin matarsa, ina ɗan uwansa, babu kowa a kusa da shi. Sai 'ya'yan talakawa ake ɗaukowa a haukatar da su, a ba su kayan maye su sha, kuma a tura su je su yi abin da yake ba na daidai ba. Da wannan muke ƙara kira akan mutane cewa wannan zaɓe da za a zo a ƙara shiga na gwamna, ya kamata iyaye su ja kunnen 'ya'yansu da sauran mutanen unguwa, limamai su ƙara kira akan cewa matasan nan ya kamata su sani cewa fa amfani ake da su ake yin wasu abubuwa waɗanda suke na ba daidai ba. Ko a je a saka ka zaɓi wani mutum wanda ka san bai cancanta ba, wallahi sai kun yi shari'a da al'umma annabi a gaban Allah subhanahu wataala. Ba sai an gaya ma ba, wallahi kai da kanka ka san abin da kai daidai, ka san wanda yake na ba daidai ba. Kuma karkarin abin da zaka iya shine ka kira ka faɗa. Bi baka da ikon da zaka tirsasa mutum dole sai yayi abin da yake. Amma mutane fa su sani, wallahi Allah ba zai bar wannan abin ba.
A barista Bade Abdullahi Ma'az, kan wannan batun da muka koro na cewa har yanzu fa duk abin da muke faɗa a wannan teburin matasanmu sun toshe kunnuwansu ba sa ji.
A uwar Wudil.
Kuma an zo da misali a nan shugaban prison ya zauna wancan da ya tafi yake gaya mana, ya ce da aka yi zaɓe na shekara 2019 da ya shiga gidan yari sai da ya kuka. Yara ne shekara 20 kuma da yawansu sun yi kisan kai, an yanke musu hukuncin kisa. Barista.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, wala hawla wala quwwata illa billah. Rabbi ghfirli wal walidayya warhamhuma kama rabbayani sagira.
Amin.
Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Babu shakka akan abin da ya gudana a wannan zaɓe akwai takaici da ban haushi. Gaskiya kafafen yada labarai sun taka rawar ta a zo a gani akan jan hankali da wa'azi da nasiha da fashin baki akan wannan doka ta Electoral Act 2022 da laifuffukan da ta ayyana da hukunce-hukuncensu, amma gaba ɗaya sai aka iba aka yi condemn da su, su ma ɗin condemn aka yi da su. Saboda da masu jefa ƙuri'ar da su waɗannan matasa da ake amfani da su suke jagaliyar siyasar duk ba su amfana wa komai ba. In dai mun yadda halin da muka tsinci kanmu muna raɗaɗinsa, muna jin jiki, to ina ganin ya wuce in dai har mun yi haƙuri da abin da muka gani wanda mu kakanninmu ma sun ce ba su ga haka ba, balle iyayenmu balle mu. Amma za a zo a yi amfani da kai a baka abin da bai kai ya kawo ba, ka tafi kai dangwalen ƙuri'a kuɗi, ko kuma ka je ka illata wani, ko ka je ka ci zarafin wani. Prison ɗin nan yana nan ba ɗauke shi akai ba. Hukuncin nan yana nan ba ɗauke shi akai ba. Duk irin waɗannan su jiwa mutum rauni, ta da hautsini, yawo da ƙuri'u na ba gaira ba dalili, siyan ƙuri'ar, hana wani zaɓe, ta da husuma, haka aka ayyano su kashi-kashi sun fi guda 11. Ita Electoral Act sashi na 126 ya ayyano su ta 2022.
Ita dokar zaɓe kenan ta 22.
Amma duk laifin da kai aka tsame shi aka ce wai ba haɗa su za a yi maka kuɗin goro a hukunci ba. In ka tada tarzoma 100,000 ko wata 6. Don ka zo ka jiyo wani rauni 100,000 ko wata 6. Idan ka tafi ka ce za ka sai ƙuri'a 100,000, to iya yawan laifinka, iya yawan hukuncinka, iya yawan 100,000 nan za ta iya zama miliyan da kaza. To kin ga amma ba za su kiyaye ba. Kai dai ai amfani da kai a cimma manufa, kai kuma kana can ka janyo wa kanka jogana, kuma ka cuci ƙasarka, saboda idan gobe ta yi Matasan nan ake so su zo su karɓi ragamar al'umma, su kuma ja ragamar ƙasar nan, kuma a kai ta gacin da ake fata. Domin su matasan nan kansu suke ciwo zarafi. Ga zaɓe yana tawowa, wannan an yi an gama, alhamdulillah, amma ya kamata ya zame mana lesson, ya zame mana mun girma da karɓar ƙwayar taliya ɗaya don ka je ka zaɓi mutumin da zai shekara 4 yana cin lalitar ka, ko fiya wata baya siya da kuɗinsa. Wakilin al'umma ne a lalitar talaka za a ɗauka a yi masa duk abin da yake buƙata.
Gwamnati.
Kai ne dai za ka tafi banki a ce ba kuɗi. Mata mu ne ake zuwa har cikin gida a ritsa a karɓe. Darakta ce ta civil litigation a Ministry for Justice a wani gari. Haka aka ritsa ta har cikin gida. Aka yi mata fashin waya. Colleague ɗina ce. Darakta yaro ƙarami ya shigo da duwatsu yana hahar su, yana ta jifa da duwatsu kamar mahaukaci. Ina za ka? Dole ka tashi ka gudu. Aiko ya zo gida ya yashe waya, ya yashe jakar kuɗi, kuma ya gudu free ba yadda aka iya da shi. To har yaushe rayuwar ta zama haka? Da ranar Allah ka yi baƙi baka tsira ba, ba ku da peace, ba ku da safety. Mu fa muke ganin wannan ƴaƴayen nan an kama su, matan ne suke ziryar wayo Allah ya zan yi. Su suke yawon kotu, su suke yawon wurin 'yan sanda, su suke yawon prison. Amma wai har yanzu za a iya baka ƙwayar taliya ɗaya da ko abincin ma da aka yaye masa albarka ba za ta ishe ka ba, kuma ka karɓa ka je ka zaɓi abin da ba shi kake ganin ya dace ba.
Wai da na ji ana wani shiri, wata tace wani ya ƙirga da ƙwayar taliya wannan siri-sirin 300 ce da 80, amma yanzu da ya ƙirga ta koma 220.
Eh, na'am. Ba a daina amfani da babinka da talaucinka a dinga ganin lokaci yayi da za a ritsa ka. Mu ma muka koyi hawa kujerar naki, muka koyi dauriya. Allah ya san da mu zai mana. A ɗauke ku a ce an ba ku scholarship a kwaɗin roman demokaradiyya, amma fa in zaɓe ya zo wace ke wadare ga wuri ga waina, trade by barter. Sai ka yi zaɓe ka dangwalo abin da ake so, sannan za ka zo ka shiga list continuity. Ya za a yi mu ci gaba? Yaushe za mu canja daga mu ma yanayin da muke ciki mu zama normal mutane? Ba a yin zaɓe ba ƙorafe-ƙorafe, amma ya zamana ka yi amfani da zuciyarka da hujjarka ka zaɓi abin da ranka yake so. Shine kaɗai 'yancin da ya rage wa ɗan Najeriya.
Ai wai kina maganar scholarship, inda kin saurari rahotannin da aka bayar a lokacin zaɓen nan, musamman ba ma nan arewacin Najeriya ba, har kudancin Najeriya.
Na'am. Ko ina ne ai.
Akwai inda ₦200 ce da kwalban lemu, akwai inda kuma taliya ce da atamfa mai daraja kenan, akwai kuma inda taliya ce kwalli ɗaya aka bayar don gula, amma ana kallon ka.
Taliya. Haka. Ɗaya. Sannan za ka zo ka karɓa.
To ai abin da zaki mamaki, ina sauraron wannan abubuwan nasu na akwai gidan wani gidan talabijin da na gani. Wallahi mutane ganye suke sa jikinsu. Wani kuma ya rubuta kwali ya sa posel.
Ba ga rahoton ku nan da na ji ba, ya je ya ce shi a bashi a tamfar, aka ce a sai dai ya je ya sha wiwi a
A filin zaɓe. A filin zaɓe. Wiwi.
Eh, wiwi.
gurin zaɓe.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
To ai lamari ya riga ya tafi.
Akwai matsala.
Kuma duk wannan koke-koken da muke yi, to kamar ka kifa ƙwarya ne ka ce kana so ka zuba ruwa ya shiga ciki. Har yau da sauranmu muna da sauran aiki, amma har yanzu dare bai yi ba, ba a makara ba, da sauran aiki.
Gaskiya. Ba makara ba. Sosai. Sosai.
Ya kamata mu tsaya mu gaya wa kanmu gaskiya, mu kalli abin da yake gabanmu, mu tunkari rayuwarmu da ta 'ya'yanmu da abin da zai zo mana gobanmu.
Sosai.
Ko fa baka mutu ba, za ka tsufa, za ka girma, za ka daina nema, za ka daina motsi.
Sosai. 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 Sosai.
Duk abin da ya taɓarɓare to fa zai wabi a kanka.
Sosai.
Yau muka sani, gobe sai labari. Amma dai a wannan zaɓen kuma su jami'an tsaro ya kamata a yi musu godiya, ɗaga musu tuta.
A ɗaga musu tuta.
Sun yi rawar gani don duk inda aka ce an samu matsala suna kawo ɗauki kuma suna murƙushe wannan matsala.
Tarzoma.
An ce da na gaba ake ganin zurfin ruwa, to in mai tsawo ne ai ba za ka gane ba, da wada ake gwada zurfin ruwa.
Sosai. Sosai.
Idan kana da ubangidan da zai ja ka ku tafi, ai amfani da ƙarfi da mulki, ai ta'asa. Yau ga dai yadda rayuwa ta zo, wanda shi ne majority leader a house, shugaban masu rinjaye.
Shugaban masu rinjaye kenan.
Yau dai gashi nan an tuhumo shi da caji
House of Reps.
A majalisar tarayya.
kala 5 na abin da ake ganin yayi na ba daidai ba, ya saba wa wannan doka ta zaɓe da dokar ƙasa. To kin ga wannan abu ne da dole ga kana madafin ikon kuma mulkin nan ka same shi, ma kuma da aka ga an kai gwauro an kai mari, an sha yin su, kuma matsalolin nan suna ta fitowa.
An daɗe ana yi. Sosai.
Amma gashi haka zalika shi kansa dan majalisar Dala an ce shi ma yana hannu, gashi ya ci zaɓensa, amma ana zarginsa da wannan ya ishi mutum ma'auni, ya ishe shi hankali, tunda kai wanda zai zo ya ce ka yi babu komai, to me koman ma ya shiga komai.
Yawo da bindiga. Ishara gaskiya. Sosai. Sosai. Shi ma yau gashi. Sosai.
A nan Aka zo aka gabatar da alƙalai a gaban kotu da manya-manya daga ɓangaren shari'a. Aka zo aka koma kan 'yan siyasa. To wa hankali wa luratu. Shi dai mai hankali shi yake gane farfarar tunkiya.
Kin ga kamar alal misali abin da mu muka lura da shi, musamman 'yan jarida da sa ido muke yi, mun lura cewa su kansu matasa da sauran al'umma suna haƙuri lokacin zaɓe. Aboki da aboki sun yi gaba, bai kamata ba.
Akwai mazaɓa da take ta unguwanmu, ba a kawo kayan zaɓen ba sai ƙarfe 2 da wani abu. Wallahi sai 2 da wani abu aka kawo kayan zaɓen.
Amma mutane suna nan.
Suna nan kuma suna jira.
To wanda ya sha kuma ranar kasan an yi rana mai zafi.
Sun yi tafiya. Wallahi an yi rana sosai, Allah ya jarabi mutane sosai saboda yanci sosai.
Saboda amma mutane haka suka tsaya suka yi zaɓen nan. Eh, Baba Jibo, wani abu da ya faru a musamman a nan jihar Kano, za mu ce a Kano ta tsakiya. Duk da dai muna da baƙuwa masu sauraro, in Allah da za ku ji ta nan gaba kaɗan. Akwai waɗanda suka yi ƙorafi an yi zaɓe a majalisar dattawa. Nan Kano ta tsakiya, kaga akwai AA Zaura, akwai Alhaji Sani Hanga, dukkan sun tsaya. An rasa waye ya ci, domin an ce kuma tsohon gwamnan Kano shi aka sanar a matsayin wanda ya lashe wannan zaɓe. Wai aka haihu a ragaya ne?
Wannan magana ce da take gaban kotu.
Oh, an riga ma an shigar?
An shigar da ƙara tun kafin ma a yi zaɓen. Ƙaran nan ta ma bar matakin kotu ta farko, ta bar ta biyu, tana ma matakin kotun ƙarshe, ita ce ake cewa kotun koli. So issue ɗin waye daga cikin ɗan takarar tsakanin shi Hanga da Malam Ibrahim Shekarau, waye ɗan takarar? To wannan issue ɗin yana gaban kotu, kuma ita hukumar zaɓe da aka tashi sadarwa kowa ya san ba shakka Malam Ibrahim Shekarau iya wata jama'iyya, ya fita daga wani jama'iyya ya koma wata jama'iyya.
To kuma kana ganin ita wannan shari'a, alal misali ya aka haihu a ragaya, al'umma sun riga sun fahimci cewa kowa ya sani cewa shi a Malam Ibrahim Shekarau, tsohon gwamnan jihar Kano kuma honorable tsohon sanata a lokaci guda, ya koma jam'iyyar PDP. Mutane gari sun sani. Kuma har jam'iyya ma ta riga ta shigar da bayanai kotu. Ni abin da yake bani mamaki, me ya hana kotu tun a tashin farko ta fahimci cewa haka ne?
Yawwa, doka ce duk ake magana akan, kuma duk wanda kika sani da lauyoyi da suke magana a kotu da su kansu alkalai da suke ba da hukuncinsu, suna ba da hukunci ne ko kuma suna ba da submissions ɗinsu ne gwargwadon fahimtar su ga wannan doka.
Ke so.
Za ki samu doka guda ɗaya ce, amma yanda barista Badiha za ta fahimci wannan dokar ba haka barista Dan Baito zai fahimce ta ba. Ku shi yasa ma aka ba da damar ɗaukaka ƙara. Alƙali zai ce a fahimtarsa ta wannan dokar gashi ya ba da hukuncinsa. To idan baka gamsu ba sai ka ɗaukaka ƙara, amma dai ita shigar da ƙara kuma kowa yana da ‘yanci.
To a barista Badi Abdullahi Ma'az, wani abu da mai sauraro zai tambaya shine ita kotu da doka take aiki.
Na'am.
Kuma dokan nan a cikin constitution ɗin Najeriya za a ce an tsamo ta, ko kuma a ɓangaren abin da ya shafi dokar zaɓe. Kuma kai tsaye sai na ce na bar jam'iyya. Wani ya zo ya ce gani aka yi rali da ni. Musamman mu ɗauki honorable a Sani Hanga, an yi rali a jam'iyyar NNPP, ya fito ma ya ce shi ne ɗan takara.
Na'am.
Sannan shi kuma a Malam Ibrahim Shekarau mun an riga an gan shi tare ma da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP.
Na'am.
Kuma har ma ita jam'iyyar NNPP ta je ta nemi kotu ta ba da izini ga ita wato hukuma ta zaɓe kenan INEC a zare sunan Malam Ibrahim Shekarau a maida sunan shi a Honorable Sani Hanga. To amma har yanzu ita hukuma INEC ta tsaya kai da fata. Ta ce bata ji ba bata gani ba, Malam Ibrahim Shekarau shine ɗan takarar majalisar dattawa a Kano ta tsakiya.
To, ni a ganina a wannan dambarwar ita INEC ita ce ta haɗa wannan tarƙoƙo saboda doka ce ta kafa ta. Kuma a ciki ma aka ce sharaɗin aikinka na INEC da duk wani da za a ɗauka ko official ko waye ya aikin zaɓe sai ya ɗauki rantsuwa oath of neutrality a second schedule na wannan Electoral Act 2022. To sai na ga sashi na 31 shi ya ayyana yadda za a yi. In ɗan takara ya fita ko ya mutu. In ya fita zai sanarwa fatinsa, zai sanarwa INEC, kuma su ma fati za su yi. Saboda in numerous abin nan Supreme Court decisions da su Court of Appeal ai sun faɗa ita jam'iyya ita ce mai aika ɗan takararta. Ita ce take aika waye zai mata wakilci a zaɓe kaza. Sannan bayan haka sashi na 33 na wannan Electoral Act ɗin ya ce a political party shall not be allowed to change or substitute its candidate whose name has been submitted under section 29 of this act. Except kin ga ai sharaɗi ya zo. In the case of death or withdrawal by the candidate. To kin ga a nan an yi. Shi wannan da ya mutu saura kwana nawa ma a yi zaɓe ya mutu? Dan
Saura kwana 6.
Ana shida shida shida.
majalisa na Wudil. Amma a nan ɗansa ya taking over. Ba a sami crisis ba. To except ɗin nan sai aka ce provided that in the case of such withdrawal or death of a candidate, The political party affected shall within 14 days
A cikin kwanaki 14 kenan.
Of the occurrence of the event hold a fresh primary election to produce and submit a fresh candidate to the commission for the election concerned. Kin gani abin da wannan sashi na 33 ya faɗa. Sannan su wannan political party suka ruga suka tafi kotu. Kotu ta tabbatar da abin da suka yi shine daidai. A yi musanyen suna saboda wannan ya ce ba na yi, na dangwarar da shahadar ku. Su kuma suka yi appeal, appeal ɗin ta fatattake su.
Su waye suka yi appeal?
Su 'yan INEC suka yi appeal, kuma aka yi striking out appeal ɗinsu, aka ce waɗannan su ne masu gaskiya.
To su me yasa kike ganin hukumar INEC, ko dan girman kujerar ce yasa suka ce bari su yi?
To ai wannan kita murmura, sai dai su zo su yi bayanin ta. Tunda dai ga wanda ma a sauran kwana 6.
To su da ba 'yan takara ba. Su da ba 'yan takara ba.
Ai su ne suke da haƙƙin yin haka. A kwana 6 ma kan zaɓe an samu matsalar mutuwan nan, an yi canjin, babu kace na ce. Amma ga wanda aka ɗau lokaci, kuma ni na ce na dangwarar da shahadar nan ba na so. Ai duk wanda zai sha inuwar gemu bai kai ya makogaro ba. Daɗin mulkin nan a cikinsa yake. Ya ce ya dangwar tun da ya ɗana, ya san meye sanat, ya ga kuma amfaninsa, amma ya ce ba na yi, a kai kasuwa. Kuma sannan su suka ce to ga namu wanda zai wakilce wanda shi ya ce ya ji ya gani. To me nawa kuma? An yadda ku yi zaɓen fidda gwani. To a wannan sati biyun a nan aka kiyasce muku ku yi abin da za ku yi, ku kawo sunan wani yanzu wanda zai muku wakilci a wannan jam'iyya. To kin ga sai in gani tun farko sai a yi doka. Yanzu INEC tana kirari an ba ta autonomy, an ba ta dama ta waɗannan tsare-tsare, tana da 'yancin kanta akan doka, amma dokar kuma da ta ce INEC zoki kaza, sai na ga kuma ba ta yi ba. Kuma kotu ma ta ce eh, haka za a yi, amma mu in dai har a tafiyar mu ba za mu san darajar kotu ba, ba za mu karɓi hukuncin kotu ba, ko mai daɗi ko akasin haka ba. Kamar fashi kashikan imani ne, ka karɓi kaddara kyakkyawa da mummuna.
Sosai.
Shine rayuwar ɗan adam. Ba zai yiwu a ce kullum you are on the positive ba, ko kuma kai yadda kake kallon abu haka zai tafi. In dai aka zo inda aka yi tsari har aka yi shari'a aka ce kulbari, to ai ya kamata ka bari. Yanzu gashi an shiga rudani, an shiga speculations, an shiga hautsini. Yanzu wannan dai takara ta zama rububi, ta zama wawasu, ba a san da ba aka yi takara ba, kowa ya ruga kotu. Su jam'iyya sun tafi kotu suna neman a tabbatar musu da zaɓe. Nan kuma gashi shi wannan wanda ya takara, shi AA Zaura, shi ma bai san waye opponent ɗinsa ba, waye ya ci waye bai ci ba. Ya ga an ɗauko abin da bai takara da shi ba kuma an ce shi ya ci, wanda duk kotu ake kawo aikin da bai dace a ce an yi shi ba.
Za mu so mu ji barista, kuma za a zo a canja a ce dole wannan mutumin sai an ga hotonsa a jikin ballot paper?
Na'am. A ai babu, ai da ba dan abubuwa sun taɓarɓare ba. Ai jam'iyya ita ce gaba da kowane irin ɗanta, ita ce uwar kowa a cikin siyasa. Jam'iyya ita ce mai mulki, mai mukami, kuma shugaban jam'iyya ma ya fi gwamna mukami, saboda shi ake zuwa a tarar, shi ake zuwa a yi harkar siyasa a nan, kai kuma gwamna ka tafi can kai harka al'umma a ofis ɗinka. Kai mulki.
Kuma a dokance ma haka take?
Ai ko a ina ma haka yake, ko ina haka yake. Duk abin da aka yi na baya tarihi baya goge shi, ko da baka san shi ba za a ɗauko tarihin su Malam Aminu Kano, za a faɗi yadda aka yi. Duk lokacin a Shagari ma an ce yana shugaban ƙasa ya taka ya tafi ofis ɗin jam'iyya saboda harkar siyasa ta kai shi, ba shugaban jam'iyya ne zai zo inda yake ba. Amma yanzu duk an ninke komai bebe. In gwamna ne ya ninke shugaban jam'iyya a cikin aljihu, idan wani jigo ne a siyasar to ya ninke kowa, idan kuma shugaban ƙasar ne shi ma haka. Duk hakan take, ko ta ina ba sauƙi, ba sassauci, dukan barawon gida, kowa abin da ya shimfiɗa kawai shi yake so a yi.
To ina ganin a gurguje Muzammil, kafin mu je ga wannan baiwa Allah, akwai abin da barista ta koro kuma Baba Jibo ma yayi magana a kai, amma a watakila a ƙarshe abin da zan so kai jan hankali a kai shine ga zaɓe yana gaba, kuma irin wannan turka-turka ya kamata a ce su 'yan jam'iyyu da hukumar INEC sun yi abin da ya kamata, domin ana saka mutane a cikin rudani.
Baba Jibo.
Su mutane suna ganin cewa mun zaɓi jam'iyya kaza, kuma an zo an ce mana ba ita ta yi nasara ba, ko kuma wannan ne ya yi nasara, kuma wannan nan ba ɗan jam'iyyar ba ne. Wannan zai iya canja wa mutane tunani, ko kuma su tunanin cewa wani abu daban ma, har ma su ji sha'awar a kaɗa ƙuri'a ya fita daga zuciyarsu.
To kamar kamar dai wannan duk wani abubuwan ma da ake ta magana, ni na ta gani a social media, shi mai girma Malam Ibrahim Shekarau da bakinsa ya ce baya son wannan abu.
Baya so.
Na farko kenan. Na biyu kuma wannan abin da ake magana, na ji shi dan takarar da aka yi takara da shi, bai kamata ma a ce wai ba a san da aka yi takara ba. Ai duk wanda yake Kano wata 3 da suka wuce baya ya san wa yake takarar a NNPP, wa yake takarar Kano Central, kowa ya san wannan abu. Wannan abin da ya faru shine shi dan wanda ya takarar candidate din Na ji shi da kanshi ya cewa suna da order ta Supreme Court a hannunsu. Na ji ma dugun tafiya tasu wanda ya musu takarar shugaban kasa, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, iya cewa wannan su ba su aka yi wa ba, kotu aka raina. Tunda sun karɓi order sun kai, kamar yadda Barsa ta yi magana cewa an je Court of Appeal an yi kaza, ai har Supreme Court sun je. Ina ji Babu Jiwal Allah bibi abin na bibi abin sosai. Suna da order da suka kai wa INEC cewa a canja sunan Malam Ibrahim Shekarau da Sanata Rufai Sani Hanga. Na ji Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da bakin shi ya faɗa bayan an ci zaɓe, ya je wa Asiwaju murna ranar washe garin da aka sanar kenan. Na ji an masa tambaya a Channel TV, sun masa tambaya ake ce masa ya turka turkar Kano, yake magana cewa suna da order ta Supreme Court. Kuma shi ma a wannan gidan rediyon Freedom ɗin sun masa wa Sanata Rufai Sani Hanga, ya ce suna da order ta Supreme Court da suka kai wa INEC don ta canja suna, ba za su iya sanin ta canja ba canja ba sai yanzu da aka zo wannan abu. So kamar yadda Barisa take magana shine INEC mai ruwanta, misali wanda ake so din, misali wanda suka ce sai shi din, shi ya ce baya so. Ai duk yanda ka kai, ai baka kai ga shi din ba. Shi da aka yi magana akan shi, Malam Ibrahim Shekarau, ya ce a kai kasuwa, baya son kujera. In kika hau yanzu ki ga duk abubuwan da suke tasawa na shura da waye a magana da suke kenan. To dan me yasa ita INEC za ta dage ta ce sai shi? Kai ne aka zo aka ce maka abu ni ake so da abun nan, na ce ni bana so, a kai kasuwa. To dan me yasa kuma wani zai ce kuma dole sai an dage sai ni? Dole ke garin nan ya san abin da ya faru, ya san abin da ake ciki akwai, ya san yadda yake. Ko mutanen nan sun ce suna da Supreme Court order ta Supreme Court. Naji Kwankwaso ya faɗa, na ji ɗan takarar sanata ɗin da aka yi da shi ya faɗa. Duk abin da zaka ji daga bakin su zaka ji, sai dai kuma ka tafi INEC.
To.
A in aka ce oda, ai akwai oda ta akan harkar cashless, akan harkar kuɗin nan wanda Supreme Court ta yi wannan odar, amma kuma still case ɗin yana nan pending, ba a yi hukunci ba, wanda an ɗaga for hukunci. To haka zalika shi ma wannan case ɗin, ko akwai oda ko ba oda, case ɗin ba a yi concluding Supreme Court ta ce ta yanke hukuncin ta kaza ba yanzu, wanda ana kan wannan gaban ne. Sannan na biyu kuma shi harkar abin da ya shafi harkar siyasa, in aka ce ma siyasa to siyasa ce. Idan ka zo ɓangaren legal battle, nan ma legal battle ne, abin da ya shafi harkar shari'a shi ma akwai. To duk waɗannan abubuwa guda biyu da na faɗa maki akwai surkulle a ciki.
To fa.
Da kai da ni da mai sauraro ba lalle ne mutum ya gane ba. Shi wanda aka ce an sanar da sunansa ya ci takara, na ce ba na so, me yasa za a hakikance? To idan ya ce baya so, menene next abin da za a yi? Kila wani wannan kafar, wannan gabas zai duba cewa ba na son, a'a, wace irin ba na so ne? Eh, ba na so na yi mulkin. To idan ma na so, me za a yi? Kin gane? Idan za a tafi da kai gabar, kin gane? Aka kama hanyar gabar, ana bin gabar da kai, to sai an yi nisa za kuma a ce ka bi dama. Abin da nake nufi a nan shine wani bukatarsa shi in aka ja legal battle, in aka ja yaƙin ɓangaren shari'a, ba wai a ɗauki takarar a bawa wani ba. Wani babban burinsa a sake zaɓen. Kin fahimci me nake nufi? Wani babban burinsa a sake zaɓen, ko da ba zai ci ba, a sake zaɓen.
A ƙara kashe kuɗi, a wahal da mutane su ƙara fitowa ko
Yawwa, duk irin waɗannan abubuwa surkulle ne na ɓangaren siyasa. Yanzu kuka yi maganar cewar ba a kai kayan zaɓe wani guri da wuri ba, wanda barista take cewa wannan babbar matsala ce in ka duba dokokin zaɓe. Kin gane? To amma kuma deliberately wani lokaci sai a ƙi a kai ɗin. To irin waɗannan abubuwa surkulle ne na siya wanda su 'yan siyasar su suka sani. Idan muka shiga mu ciki da ke da ni da ma Muzambil da Badiya ba za mu iya ba da warware wannan ba.
Ai da yake Da daidai wannan gabar, saboda kar ka wuce wani misali ɗauka cewa ko muna da wani ra'ayi ne. Ni ban san Honorable Sani Hanga ba. Na san ban san Malam Ibrahim Shekarau ba personally, amma na taɓa zuwa ma na gaida Shekarau face to face, ga ni gashi.
Yawwa. A duk ture wannan ai maganar abin da ya faru
Amma alal misali ban san shi ba. Ka gane, amma abin da suka muke tattaunawa saboda sai an sako da maganar shari'a.
Faru muke tattauna
An shiga kotu.
Rashin biyayya. Rashin biyayya.
Sannan kuma a nan teburin, kuma ba ma a bayan fage ba, mun sha zuwa, akwai matar ta zo nan tana da matsala. Alkali da kansa an biya bashin kuɗin mutane, ɗauki kuɗi ya ce gashi nan, je ki rage bashi da matsalolin da suke gabanki, saboda masifar da take ciki, kuɗin da aka biya irin na ajiya a kotun nan kafin a kai mutum prison, dan ka ce ka ba da kamar 200,000 ko uku na kotu zaka ajiye, ya ce je ki biya mutane.
Haka ne.
Karshe aka zo za a mamaye ta a ƙara kama ta, sai Baba Jibo na tura shi, na tura ta gurinsa, sai Baba Jibo ya samu mata oda daga kotu ka a kama ta. Yan sandan ba su kama ta ba.
Gaskiya ne.
To amma sai aka ba wa INEC oda, aka ce ta zara sunan wani, sai ta ƙi.
Aka ce
To saboda haka ashe abin da ake ba shi abin da ake faɗa, abin da ake faɗa oda, idan kotu ta ba da oda ko bata yanke hukunci ba, yana nufin cewa ko ta jingina wannan shari'a, amma kuma ayi abin da take so.
Laifi ne.
Gaskiya ne.
Dan
Haka ne, haka ne.
Shine zahirin abin da ya faru. Haka doka ta ce, haka doka ta ce.
Haka ne, haka ne. Haka ne magana ki.
Ni abin da nake so ku gane a nan, ai abu guda ɗaya ne, ba biyu ba.
Haka ne. Haka ne magana ki.
Wannan abu ne da ya shafi harkar kotu, oda ce an yi ta, an mata biyayya ba a yi mata biyayya ba, wannan wani abu ne na daban.
Mu kalla mutanen da suke sauraron mu, kar mu kalli kanmu. A bayanin da kai, wani zai ɗauka wannan oda ba ta da wata daraja.
Ita court order, ko an yi hukunci ko ba a yi tana nan a tsaye daren dam,
Kai bi ta ba. Yawwa, za a yi ta. A tsaye.
Ƙwarai.
tana kan wanda aka yi wa.
Sosai.
Yanzu idan aka ce an ce su canja suna, tana nan.
Tana nan.
Idan Supreme Court ta yi hukuncinta ta gano a canja sunan nan ba laifi bane, dama oda ta, sai ta ce to ta yi hukunci a rushe, ga tsarin da za a bi a bi. Amma wannan oda kamar yanzu ne ka aiki ɗanka ka ce tafi ka ɗauko min ruwa.
Oda tana nan.
Ai idan ya ɗin ya ƙi ɗauko ruwan, ba zai hana ka samu wani ruwan ba, amma ya yi laifi.
Sosai kuwa.
Amma ya laifi.
Ya yi laifi.
Yawwa.
To wannan court order yanzu akwai wannan da ya so ya shigo, mutumin nan namu na wajen ɓangaren 'yan kasuwa wanda ake bi
Alhamdulillah, kin gane abin da nake
wanda na 'yan sanda.
bashi. Aka je aka kai shi gurin 'yan sanda, aka ci zarafinsa. Na ce a wannan in dai haka aka yi, ba ruwan 'yan sanda da shi. Kotu da ta ba da oda, ran da zai koma ya sake kai wasu kuɗi bayan an faɗa su ba debt recovery center ba ce.
An faɗa.
Ba sa karɓar kuɗi su ajiye. To ran da aka matsa shi aka ce a karɓi wasu miliyoyi kuma ya ɗaya biya wasu, sai aka ba da court order. Ana serving ɗinsu, ba su ƙara neman kama shi ba.
Haka ya kamata.
Kuma kotu ta zo ba ta ce waccan order ta expire ba.
Ta sake nanata ta.
Da ta yi hukunci ta sake ba da oda, ta ce karewa ma waɗanda suka kai shi wajen 'yan sandan nan sai sun biya shi general damages naira miliyan 1.
A ci taronsu. Da kyau.
Su raba ta a tsakaninsu. To ka saboda ba a bi hanyar da ta dace ba.
Ba a bi ba.
To ai ba za wannan odar da kotu ta bayar, da sun kama shi mai suka yi? They are in contempt of
Gaskiya ne,
Da in contempt of court.
To kin ai ko matan nan ma ba ku manta ba, tsohon labari in tuno shi a teburin nan, wadda mijinta yi ta kama ta ɗin nan
gaskiya ne.
Kwarai.
ya hana ta zama. Court order dai aka samu mata.
Ai ita ce
Gaskiya ne.
Kuma court order na dai sanda aka samu ta a teburin nan ba waje bane. Kuma mijin nata har yau bai ƙara kama ta ba.
To magana
Ya zai kama ta?
Kuma an ci gaba da shari'ar, barista ta kike zuwa kotun.
Kwarai da gaske.
Shari'ar ta mutu muris.
To maganar Haji Aisha shine dan me yasa ba za a yi biyayya tunda akwai court order?
Gaskiya ne. Da kotu ba.
Dan me yasa ita INEC ba ta yi biyayya da court order ba?
To shine.
Aka ce za a jira wani hukunci ko na abu. Dan me yasa ba za a yi biyayya ga court order ba?
Yanzu mai misali mai misali da gurin nan.
Me interest ɗinsu?
Kai tashi ka dawo nan. Wance ce za ta zauna a nan. Me naka?
Gaskiya.
Aikinka kawai ka yi. Su kawai custodian ne fa.
Shikenan ka aiwatar. Me na jayayya? Gaskiya ne, gaskiya ne.
Custodian ne. Ba su ne masu siyasan nan ba, ba su ne 'yan siyasan nan ba, ba su ne political parties ɗin nan ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Sosai.
Kuma dokar daman ta ce ita wannan political party ko wace ce ita za ta aiko da sunan candidate ɗinta.
Sosai.
Ai ana swapping ma.
Amma ni ma tun da barista ta yi maganar swapping, nace zan yi swapping a daidai nan lokacin. Mu bar wannan zancen na siyasa. Lallai siyasa dole a yi musu a tafka, kuma a wannan teburi ma yau gashi nan an yi bayanai, kuma ina fatan al'umma sun ƙara fahimtar inda aka sa gaba, musamman kan abin da ya shafi shari'ar da take a tsakanin wato wannan batu na kujerar sanatan Kano ta tsakiya. Kuma tun da lokacin siyasa ne ma baka zancen siyasa ba ma ba za a saurare ka a rediyo ba. Shi yasa shine abin da yake trending in ji mu yan jarida. To ina ganin tunda muna da bakuwa, bari mu koma gare ta. Hajiya, me ke tafa da ke cikin shirin?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Abin da ya kawo ni, na zo ne akan an kama mahaifiyata an kai ta kotu.
A ban gane ba, me ya faru tun da farko? Ita waye kai ta kotun, kuma ya aka yi aka kai ta gidan yari?
Kin babanmu ne ya zo akan cewa shi ya je belin babanmu, shine ya ce tunda mahaifinmu ya gudu, ita ma guduwa za ta yi, shine aka kai ta police station.
Police station na ina aka kai ta?
Na Gezawa. Ta yi kwana 4 a police station, sannan aka ce a kai ta kotu a yanke mata hukuncin cewa wai ta san da mahaifinmu yake, sai mahaifinmu ya dawo sannan za a fito da ita.
To.
Shi mahaifin naku wani laifi ya aikata har ya samu ya gudu?
Bashi ake bin shi, shi yasa shi ya gudu.
To shi wannan abokin mahaifin naku shine yake bin sa bashin koyaya?
Shi kawai belin shi kawai yayi.
Shine ya belin mahaifin naku?
Eh, shi ya belin mahaifinmu.
To shine ya tsorata kenan kar su zo neman sa, babanku baya nan, a kama shi, shine ya kai mahaifiyarku ga ofishin 'yan sanda kenan?
Eh.
To me yasa ta kwashe kwanaki 4? Ana a lokacin ana neman mahaifin naku ne ko ana ganin zai dawo? Wace hujja 'yan sanda suka bayar har ta ɗauki kwana 4 a gaban su a gurin su ba su kai ta
Tuhumar da 'yan sanda suke mata, ta san da mahaifinmu yake, ita ta ɓoye shi, idan aka kama ta shi zai fito. Shi yasa suka ɗauke ta suka kai ta har tsawon kwana 4 tana station ɗin a ajiye da ɗan ƙaramin yaro ma a tare da ita.
Tana da bebi da take shayarwa?
Eh, tana shayar da su Sunan shi Ahmad.
Ku kuma yaranta ku nawa ne?
Mu shida ne.
Kuma shi mahaifinku da ake bin sa bashin wata sana'a yake yi?
Sana'an shanu yake yi.
Dabbobi yake kaiwa can Sokoton kenan?
Eh, sukan yi in ya je yakan tsaya a karan Sokoto su yi cinikayya, in ya siya sai ya ba wanda suka siyar da shi.
To, duk da dai ban tambaye ta kotun da ta kai ta ba, amma dai na san dai a yankin Gezawa ne tunda ta ce daga Geza suke. A barista, me kika fahimta da kes ɗin yarinyar nan, tunda farko ma ta ɗan yi mana bayani kan cewa ta zo ne akan mahaifiyarta ta kwashe yau kwanaki 12 a gidan gyaran hali na Goron Dutse. Abin da ta faɗa, kamar yadda ta faɗa ma da bakinta, shine mahaifinsu shine ya ci bashi, ya aiko mata daga ira Sakkwata an kama shi, ta tafi da abokinsa, abokin ya je ya belinsa, aboki ya yi belinsa, kuɗi ma naira miliyan 4 ne aka rage aka mayar da shi miliyan 2 abin da zai biya.
Na'am.
Kuma bayan ya dawo da aka neme shi sai ya buga layin zana. Kuma yanzu an zo shi wannan aboki nasa ya kai matarsa ƙara, kuma ta kwashe kwanaki 4 a police station dan dai ya fito, bai fito ba, an dangana da ta da kotu, bai fito ba, kuma kotu ta aika ta a gidan gyaran hali da tarbiyya. Gaskiya abin da suka nace ta zauna don mu fahimta cewa na farko dai ni zan fara da yabawa mazan da suke tsayawa a kama su a kai su gidan gyaran hali da tarbiyya.
Gaskiya ka.
Ashe wato za a iya ce musu su ma heroes.
Jarumai ne.
To.
Sun zama jarumai.
To.
Saboda sun yadda su tsaya a kai su tunda ba lahira ba ce. Lahira ma kana ji kana gani ake kai ka in lokaci yayi. To, amma shi ya tsallake ya gudu. To a dai ACJL ta Kano 2019 da aka yi, haramun ne arrest in lieu. Wani ya aikata laifi kuma a zo a kama wani a maimakonsa. Wannan an riga an fito clearly, outrightly an haramta yin wannan. Saboda haka laifi na farko kenan. Laifi na biyu, wani baya ɗaukan laifin wani. Su ma da za su yi aiki da hankali, ko da ana arrest in lieu, tunda ya tsallake su ya gudu, to fa idan an kama koma waye nasa ba za su gan shi ba. Tunda ya san da su ya sa kafa ya shure su ya tafiyarsa akan abin da zai zo ya wuce. Yanzu rayuwa ta zama babu amana, babu alkawari, sai ɗaiɗai. Saboda haka ya gwammace ya bagga 'ya'yansa 'yan mata ga mahaifiyarsa, ita kuma yanzu an tafi an kulle ta. Shi kuma wanda ya je ya yi beli ba shi da wata alaka ko wata rigima ko wani sanadi da wannan mata tasa. Domin ce aka yi volunteer non fit injuria. Duk wanda ya wa kansa ganganci ya je ya saka kansa a ramin da ba zai iya fitowa ba, to shi ya jiyo. To ita ta zo ta kira shi, ba ita ta san shi ba, mijin nan shi ya san shi, ya aika a zo. Shi aikinsa kawai da kotu ya tafi ya ce na janye, na janye, ni na daina tsaya masa. Shi kenan ya forfeiting wannan bond din.
Ba sai ya zo ya kama matarsa ba kenan.
Ba Me haɗa? Ai ba gami, ba abin gamin danga daga rahuni. Ai ba gami, matarsa daban, mijinta daban, shi kuma da ya je ya beli daban. Shorty aikinsa ya tafi ya forfeiting wannan bond din. Idan kuma alkawarin biyan kuɗi ya ɗauko, shi dai ya ɗauko kansa, ya rage shi da wanda ya tsayawa. Amma ita mata babu abin da ya haɗa ta da wannan shari'ar.
Duk da cewa ta je har inda yake ta kira shi ta ce ka zo, mijina ne ya ce in neme ka.
Aiken miji ne, ita da ta kira shi zargo shi ta yi? Ba fa zargo shi ta yi ba, ba a batta ta sako shi ta kawo shi ba, ba kudindino ta masa ta ce a zo ga abin da za ka yi ba, warware a bayyane ya san me zai yi. Kuma yawa kansa haka, kuma ta ɓaci sai ya kamo ta? Da kaman da aka yi haramun ne. Kuma wannan an ce ba good case ba bad case, amma she has a good case da za ta zo a tafi a nemi damages ɗin da za ta sha mamaki. Haramun ne, an ci zalunta.
Ai tana gidan yari fa.
Za mu bi baya da kanki. Allah ya ji kan Justice Isiyaka ba dan ya mutu ba.
Amin.
Ya ce haramun ne kai sakan ɗaya a prison ta haram. Haramun haramun ce akan haram. Haramun ce kuma is terribly bad. Ai abin ma ni da ya condemning ma na mamanta waɗanda da ya amfani da ita ta cewa condemnation ne ɓangaren shari'a su dinga irin wannan. Har ya nuni da Attorney General na wannan lokacin Ibrahim Mukhtar ya ce you should take notice a ce alkalai suna irin wannan. Nan take ya saki matan nan, ya ce ba abin da zai kawo ta prison ba ne wannan, harka kuɗi ce, a je can a warware ta a civil case.
Muzambil, zan fara da kai kafin na je ga Baba Jibo. Har yanzu ana korafe-korafe kan cewa har kotunanmu ba na shari'ar musuluncin ba, ba na alal misali na nasara ba, dukka kowanne akan bashin nan dai zaka ga abin da ake yi a tafi prison ne. Kuma ya kalli ita wannan baiwa Allah da ba ta ci kuɗin ba, ba ta jawo ta gani ba, ga jinjiri mutum bai faska da ɗaure.
Dai ba ne gaskiya, kuma ƙarara idan ka ce zalunci ne baka yi laifi ba. Abin da ba a so mu faɗa zalunci ne, wannan magana ta gaskiya shine. Kuma kamar yadda barista ta faɗa, ya mutumin da zai je ya karɓi belin wani shi dan ya juya kuma sai ya zo ya raba wani akan wani.
Shi ya je karɓi belin abokinsa, ya bayan ya karɓi belin abokinsa, tunda abokinsa ne kuma a Sokoto, kuma ya zo ya tafi kurshin ta Gezawa kamar da ya zo ya je kuma ya karar matarsa. To ina ruwan matarsa a wannan abu? Lillahi wa rasuli, ai ya kamata gaskiya a ringa jin tsoron Allah irin waɗannan abubuwan ba daidai ba ne. Lillahi wa rasuli, gaskiya in ma ka kalli kes din ma gaba ɗaya, kes din ma ya civil case ma, tunda abu ne na kasuwanci. Shi ma ya kamata a ce ya zama jarumi kamar yadda ba su yi magana, ya zama jarumi ya tsaya mana. In ya tafi sai me? Mutumin da zaka mutu ka je ka ga Allah, kai da zaka mutu a saka a kabari har ka ringa jin tsoron wani zuwa gaban alkali ko wani abu. Ya kamata mutane gaskiya su ringa jin tsoron Allah irin waɗannan abubuwa, kuma a ringa tsayawa ana yin abin da yake na daidai. Duk da wani abin ta faɗa, in Allah da za mu bincika kuma za mu ga menene yake ciki, kuma in Allah da za mu yi ƙoƙari mu ga cewa abin Allah da an warware cikin sauƙi bi iznillahi ta'ala.
To Allah ya amince kuma Allah ya ba ku ikon yi.
Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah.
A Baba Jibo Ibrahim, ba zan ce kai ne na ƙarshe ba, amma dole da wannan sharhin da za ka yi kuma kaɗa da sallama. Amma ina so in ƙara gaya masu sauraro ko in musu albishir, ita wannan biyu Allah da aka biya wa wato bashi a wancan makon ta sami gidan haya. Domin can gidan haya an riga da ma kisan ta zo da tribunal.
Masha Allah. An kore su. Eh.
An riga an ba ta takardar tribunal, to an kama mata gidan haya, an biya mata naira 45,000. Kazalika kuma an ba ta wake na yin kosai da waken suya na yin awara da kuma gero da za ta yi kunu.
Masha Allah. Alhamdulillah. Awara.
Kuma tun da gidan da aka kama mata hayar, ga gidan ga gurin mai shayi.
Shi ke.
Kuma wallahi da aka je, tun da injiniya ja in sai ce gaskiya kawai wanda ya je gidansu. Ya je har gurin mahaifinta, mahaifin nata ya ce wallahi ba ta yi min komai ba. Ya ce kuma Allah ne ɗora mata wahala da ni. Ya ce tun da sau biyu mutumin ne taɓa biyan kuɗin haya, ya ce ni nake biya ko ita.
Taɓe
Ya ce tun da aka yi auren nan ni dai na fi so ta yi zaman auren, yanzu kuma gashi ya gudu ya ban mu. Baba Jibo.
To, ko da yake kin ce sharhin kafin da sharhi.
Eh.
Wato abin da sharhin da zan yi shine kira zan yi ga matasa. Babu shakka kowa ya ga abubuwan da ya faru a lokacin da aka gudanar da zaɓe na wancan mako. An ɗan samu turjiya da turka-turka a waɗansu gurare, kuma duk dai za ka samu matasa su ne suke ainihin aikata wannan abubuwa, ko dai saboda soyayyuwarsu ga waɗansu jama'iyyu ko waɗansu mutane da suke harkokin siyasa. To, babu shakka duk tsuntsun da ya jawo ruwa, to ruwan kansa zai dawo ya daka, shi zai zo ya jibga, shi zai wahala. Yanzu ya zuwa lokacin da aka yi an gudanar da kame hukumar 'yan sanda, kuma an kai kotu, kuma kotu ta tura gidan gyaran tarbiyya. To kin ga wa gari ya waya, an sun sa kansu cikin matsala, sun sa iyayensu a cikin matsala, wanda kuma kullum shine kiraye-kirayen da wannan teburi da sauran bangarori ma na jinsin wato malamai da masu wato rajin kare hakkin bil'adama, kullum irin waɗannan abubuwa ake ta faɗa cewa matasa su kiyayi jefa kansu don soyayyarsu ga waɗansu mutane wanda idan abin ya same su kuma su bai dame su ba. To yanzu ma gashi za a shiga wani zaɓen dai, kuma akwai waɗanda yanzu suna waje ko kuma suna nan lafiyar su kalau. Ba fata muke ba, wanda ya sake zuwa ya jefa kansa a cikin irin waɗannan hayaniya da rashin nutsuwa da tada hankali, to abin zai dawo kuma kansa, wanda idan aka kama shi wani za a ji masa rauni, wani ma watakila ya rasa ransa, kamar yadda waɗansu a mako biyu da ya wuce baya suna nan da ransu, suna harkokinsu, suna tafiya, suna harkokinsu, amma da aka zo wancan mako na zaɓe sai suka mutu. Duk da dai ajalinsu ne ya yi a haka muka koma ga tauhidi, to amma dai ka kiyaye daga abin da zai same ka a irin waɗannan abubuwa, wanda kuma waɗanda kake yi domin su ba abin da ya dame su, suna nan suna gidajensu, suna cin gaba da harkokinsu na jin daɗi. Kai kuma sun barka, sun jefa ka da masoyanka da 'yan uwanka da abokanka, an jefa su cikin tashin hankali. Saboda haka daga ƙarshe kiran da zan yi ga matasa, matasa su kiyayi shiga cikin wannan abu, domin hukuma ba za ta ƙyale su ba. Hukuma tana nan a tsaye, idan ta a buɗe yake. Idan kai ba daidai ba to hukuma za ta kama ka, kuma ba za a ƙyale ka ba, za a kai ka kotu, kuma za a kai ka gidan gyaran tarbiyya. Idan kuma har laifinka ma ya gawurta, to za ka iya jawo kanka matsalar da za a caje ka da tuhuma ko kuma laifi na kisan kai, wanda kuma in har aka tabbatar da laifin a kanka, kai ma sai an kashe ka.
Duk wanda yake so yanzu alal misali kafin a yi zaɓen gwamnan ya je gidan gyaran hali da tarbiyya, zai ga misalin abin da Baba Jibo ya faɗa.
Ya gani, ya gani sosai sosai.
To ina ganin Muzammil a Dofage a nan za ka yi sallama.
To, daga ƙarshe abin da nake magana shine duk dai magana ce akan 'yan uwan matasa, kuma su ji tsoron Allah su tsaya sai abin da yake na daidai. Wato an yi zaɓe na shugaban ƙasa wanda Allah ya ba shi, Allah baya sabon aiki kamar yadda mutane suke faɗa.
Wannan zaɓen da zai zo, duk abin da za a riga an gama, kamar da yadda ake ta faɗa, Allah baya sabon aiki. Duk wanda Allah ya kadarta shi zai zama gwamna a Kano kuma a ko ina ne a Najeriya, Allah ya gama. Kawai mutane bi za su. Amma mutane, kamar yadda ba sake magana, shine su guji zuwa a baka abin da ba zai kashe ma kishirwa ba. An baka taliya guda ɗaya, an baka 200, wasu ma fiya wota, wasu ma abin da bai kai yaka ba, a nan ake magana, wasu ma kullun taba za a ba su. Kaga ana ba da contribution na haukatar da matasa kenan. Masu yin wannan abin su tsoron Allah, kuma su tuna za su mutu, kuma Allah iya nan a madakata. Wallahi billahi Allah ba zai bari ba. Wannan abin da mutum ya je ya aikata, wallahi sai Allah ya tsaye da shi, kuma sai yi masa bayani. In ka ba da gudunmowa aka yi abin da yake na ba daidai ba, ko aka zaɓi bara gurbin shugabanni dan kawai kana tunanin zaka samu wata biyan buƙata, wallahi Allah ba zai barka ba. Da wannan muke kira ga matasa yan uwanmu cewa su duba cancanta kuma su zaɓi nagari. Ubangiji Allah ya ba mu jagora nagari wanda zai tausaya mana.
Amin ya Allah. Barista Bari Abdullahi Mu'az, da me zaki rufe mana shirin na yau?
To, ni abin da zan rufe shi ne an yi zaɓe ya wuce, mun yi addu'a Allah ya haɗa mu da wanda ya fi alheri. To mun karɓi koma wa Allah ya haɗa ya ba wannan mulki a waɗanda duk aka ce sun samu wannan takara, to Allah ya sa su zame mana alheri.
Amin.
Allah ya sa mu samu sauƙi da farin cikin da muke fatan mu gani a wannan mulki na demokradiyya. To ga zaɓe yana tunkarowa. Lokaci ya wuce da zaka je ka tada tarzoma ko me. Section 128 na Electoral Act ya ce zaka iya biyan miliyan 1 ko zaman gidan yari na shekara 3. Ba ma wani option na wata fine ko menene. Matasa, ku mai da hankalinku, za a yi zaɓen nan, a yi zaɓe lafiya, a gama lafiya. Shi Allah ya gama nasa, kawai ƙarashe ne da lokacin da za mu ji waye zaɓa ya ba wa wannan mulkin. To mu ɗauke shi a wannan tauhidin mu zauna lafiya, dan gidan yari ya riga ya cika. Ya cika, ga sunan kaman an yi baje kolin mutane. Sannan su INEC su duba Allah inda suke da matsaloli, musamman wannan na'ura ta bimodal voter accreditation system, BVAS ɗin nan da ta samu matsala, a gyara matsalolin nan. An yi abu ya zama trial, to inda aka samu matsala kafin wannan zaɓe da za mu shiga a gyara shi. In hannun nan za a yi manual, a zaɓi manual. Idan kuma da ita za a yi, to a gyara waɗannan kurakurai, a yi abin da ya dace. Sannan kuma a satin nan akwai wannan baiwar Allah, ita ma ta sa an ciro mata 'yan prison. Ta kin san lokaci yayi, mutane suna itifaki da irin waɗannan, suna tawassuli da irin waɗannan ayyukan, kuma suna ganin daidai, suna daidaita da Allah.
Ga azumi yana dosowa.
Su ma an ciro su, Allah ya saka da alheri, Allah ya sa a faka, Ubangiji kuma ya sa a mizaninsa, Allah ya sa mu wani lafiya.
Amin ya Allah, amin. A wancan mako, masu sauraro, kafin ne sallama, mun alkawarta muku cewa muna nan a dandalin Facebook da Instagram. Bayan an gama wannan shiri za ku iya sauraron shirin har mako, wato tura comment ko sako, musamman ma muka ce akan wannan batun da jan hankali da shi a Aminu Mai Dawaye muka ce akan su za mu ɗauki saƙon. To ya kamata kafin na rufe in ɗauki saƙonni ɗaya ko biyu wanda aka tura a wannan dandali. Akwai Aliyu Adam ya ce ni kam a ganina ya kamata a ɗauki wannan shawara ta wato da Aminu Mai Dawa ya bayar, domin tabbas akwai waɗanda waliyai ne kuma su ne iyayen 'ya'yansu, da su aka ɗaura musu aure kuma da su ake warware wannan magana. Idan wato aka kama mahaifin mutum aka kai shi kotu aka ga babansa ne yake biyan kuɗin ciyarwa, in ya so duk inda yake ma ya dawo, domin babu yanda za a bawa mace 'ya'ya ita kadai, domin ba ita kadai ta haife su ba. In kuma ita kadai ta haife su, shi mijin yana da dangi. Daga ɗan Ali Mai Gurasa Jakara. Shi ma kansa Abdulwahab Rabi'u Jafar ya ce hakika wannan abubuwan da kuka faɗa ya yi daidai, kuma ina so a ƙarshen wannan shiri ko da ba za ku rinka wato ba da account number ba, ku rinka faɗar hanyoyin da za a same ku domin mu da muke wasu ƙasashen mu samu damar turo saƙo. To wannan ya sa muka tanadi number waya da za mu baku. Muna nan a 081 08483731, 08108483731, 08108483731 ita ce lambar da za ku tuntuɓe mu domin ku tura saƙo. In yaso kuma sai a gaya muku hanyar da za ku bi domin ku turo gudunmawar ku, tunda in kun turo gudunmawar muna faɗa kuma muna gaya muku a yanda aka yi da ita. Kuma a yanzu gaskiya ana buƙatar gudunmawar ku domin shigowa azumin watan Ramadan, inda dama ko ku turo nan ɗin ko kuma da kafa da kafa kamar yadda ake yi muke jin daɗi. Ka je gidan gyaran hali da tarbiyya ka gane wa idonka, kuma ka tallafa iyayen da zaka iya, domin yanzu ma an ce ta ƙara cika.
Na fa shiga.
Ba kyau, sai a hankali.
To Ubangiji Allah ya bada mafita. Madadin dukkaninsu da kuma wadda ta sada mu da ku, musamman Fatima Gambo Abubakar da injiniya Ibrahim Baffa Ja'in, Aisha Bello Mahmud nake muku fatan kasancewa lafiya. Bisalam.